Wakilinmu in bacci yake, dan Allah dan Annabi, na kusa da shi su daddaɓe ya tashi. Ya tashi su nusar da shi abin da ke faruwa. Ba mu ce mu wai ya zo ya gabatar, ya kai ƙudurruka wanda zai zama an taimaki yankinmu. Kuɗin nan duk shekara bajetin ake suna tafiya. Mu ba mu amfana da abin, sai dai wasu yankuna zo su amfana. Kuma yanzu ya zo ya ce wai so yake dawo ko mu sake zaɓa shi. Yanzu fi sabilillahi shi da kanshi ya ma kanshi adalci, ba wai mu ba ma. Last haɗuwa ta da kai kana cewa wai kai kana wakiltar jiha 36 ne. To ina ruwanmu da wata jiha 36? Mu yankin mu muka damu da shi, wanda muka tura ka, mu muka zaɓe ka muka tura ka a yankin mu. Har ga Allah, Allah ya sani na damu ne da abin da ya shahi yankunan mu na wannan ƙananan hukumomi guda biyu. Ɗan ƙanƙanin lokaci tunani na ya canza bisa ga abubuwan da suke ta faruwa ga wasu wakilan da suka je karo na farko. Ina ta ƙara nanata wani magana, karo na farko. Yanzu kowa ya ga abin da ya faru ranar Asabar, 5 ga watan nan na 5 ga wannan wata da muke ciki, inda ɗan majalisar wakilai wanda ke wakiltar ƙananan hukumomi Rimi, Charanchi da Batagarawa, ƙaramar hukuma uku, ya zo ya yi wani abin da ake ce mai empowerment ga al'ummar shi. A wajen ƙaddamar da wannan empowerment, mai girma gwamna ya faɗa ƙiri-ƙiri, ya faɗa, ya ce ya zo wannan karo na uku ne, ya je Rimi, ya je Charanchi, yanzu ga shi a Batagarawa. Kuma kowa ya ga kayan arzikin da aka raba a wannan wuri ga al'ummomi da suka shafi wannan yanki. A daidai wannan lokacin, a daidai wannan lokacin, the same rana Asabar, sai muka ji labarin ɗan majalisar mu, wannan dai ɗan majalisar namu wanda ke wakiltar wannan yanki namu, wai yana ba mutane naira 5,000 5,000 ko 10,000 10,000 ne. An ɗauki mutum 200 daga ƙaramar hukumar Kaita, an zo sakatariya an bayar. A can ma Jibiya haka aka ce an ɗauki mutum 300, su ma an bayar. Wallahi wani irin takaici na ji a zuciyata, saboda ina ta kallon wannan al'amarin, wani irin al'amari ne wannan? Wani irin tunani ne yake da shi? Maganganu na a na baya ban zo fa na ce ni a bani kaza ba, ba wani abu nake nema ya bani ba, ni in ga ma yankin mu kamar yadda ake ma sauran yankuna. Kuɗin nan kuɗin gwamnatin tarayya ne, ba kuɗin aljihun shi ba, ba wasu kuɗi ba ne daga wani wuri, kuɗi ne wanda za ka je ka nema a yi ma yankin ka abin da ya dace. Ka zo ka kawo ma al'umma ka wannan abin. Amma wai yana neman ya gagare shi. An ban mu baya, kamar yadda nake ta magana, an ban mu baya. Bai dace ba da irin wannan, ba mu dace da irin wannan wakilcin da yake mana ba. Ba irin shi muke buƙata ba. The same Usmaniya aka zo aka ɗauki aikin 'yan sanda, kowa ya gani ƙaramar hukumar Kaita, wai ƙaramar hukumar Rimi, Charanchi, Batagarawa, kusan mutum 60 da wani abu suka tafi. Ya je wajensu a lokacin da ake wannan, suke wannan training ɗin a police college. Ya yi hotuna da su. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya yi amfani da damar da Allah ya bashi ta wannan wakilci ya kutsa ya fita. Ba na tunanin akwai mutum 10 a Kaita da Jibiya, ba na tunani. Mu Kaita ma an ce zero. Ba ɗan sanda wanda yake ɗan asalin ƙaramar hukumar Kaita da aka ɗauka. Ba wani abu ba ne wannan, illar rashin jagoranci ne. In muna da jagorori ko jagora nagartacce, wallahi ba za mu shiga wannan matsalolin ba. Kullum ina nuna mana za a wayi gari a wannan yankin namu muna zero. Babu wani babba daga cikin jami'an gwamnati da ke daga wannan yanki namu. Sauran yankuna ko da an motsa za ce ɗan yanki kaza ne. Wannan abin da nake kallon shi ni kaɗai, ban san ko ni kaɗai ke kallon wannan abin ba. Wakilinmu in bacci yake, dan Allah dan Annabi, na kusa da shi su daddaɓe ya tashi. Ya tashi su nusar da shi abin da ke faruwa. Ba mu ce mu wai ya zo ya gabatar, ya kai ƙudurruka Wanda zai zama an taimaki yankinmu. Kuɗin nan duk shekara budgeting ake, suna tafiya. Mu ba mu amfana da abin, sai dai wasu yankuna zo su amfana. Kuma yanzu ya zo ya ce wai so yake dawo ko mu sake zaɓa shi. Yanzu fi sabilillahi, shi da kanshi ya ma kanshi adalci, ba wai mu ba ma. Ya kalli abin da ake yi, gashi nan fa. To ni ina kira ga al'umma, al'umma su gane su kuma su fahimci abin da nake nunawa. Ba ni nake so a yi mawa ba, al'umma ce generally, baki ɗaya al'umman ta zama cewa an yi mata abin alkhairi. Yanzu Usmaniya shekarar shi 1 da wata 6 kenan fa. To yanzu kaga in ka lura, in ka kasa uku, yayi so uku. Kaga duk bayan wata 6 zai guda ɗaya, duk bayan wata 6 zai guda ɗaya. Yanzu mu da ya wakilce mu wannan karo na uku, shin kana tunanin inda ya yi irin wannan abin arzikin ga al'ummar mu, yanzu akwai mutum da ya sai nuna mai yatsa? Wannan abin ba daidai ba ne ba. Magoya bayan shi, ku tsaya ku fahimce mu. Ba mu da wata manufa ta wani cin mutunci ko wani abu. A'a, a tsaya a taso, a fito daga a tashi daga inda ake. Wanda muke tare suna ce min wai ina nusu da shi. To kawai sai mu tsaya mu mai ta asara haka nan? A nusu da shi abin da ya dace mana. Ba wanda ya san gobe sai Allah subhanahu wataala. Amma yayi abin da ya dace. Abin kunya ka zo wai a ce wai yana ba da wai wata 10,000 10,000. Ita 10,000 10,000 kanta ma ita matsala magani ta kayan ta iso ga mutum, yadda mu wanda suke ba mu labari suka faɗa. Su dan Allah dan Annabi, ina kira ga shi wannan wakili namu ya gane ba wai kin shi ƙi. An ce ka so mutum don Allah, ka ƙi shi don Allah. In mutum ya yi abu don Allah, ka so shi, ko ba wata alaƙa tsakaninka da shi. In mutum ya ƙi Allah, ya ƙi yin abu don Allah, kai ma ka ƙi shi saboda Allah ya ƙi. Abin da ni ina ta ƙanunawa, wani abu ne fa wanda ya shafi gwamnatin tarayya. Kuɗi ne ake zuba, wancan ya wasa, wancan ya wasa. Kai na mai yake kwance, shin ka aka yi sanin wannan wurin ne? Last haɗuwa ta da kai kana cewa wai kai kana wakiltar jiha 36 ne. To ina ruwanmu da wata jiha 36? Mu yankin mu muka damu da shi, wanda muka tura ka, mu muka zaɓe ka, muka tura ka a yankin mu. A yankin mu mu muka zaɓe ka, wannan ƙananan hukumar guda biyu muka tura ka, kana ka zama wakilin 36 da kake magana. Ba wannan ne mu mu ba. Ka canza daga matsayin da kake da Allah, ka yi abin arziki, ka fito cikin al'umma. Usmaniya kullum yana cikin al'ummar shi. Duk da ka sani ba ɓoye yake ba. Duk ƙauyen da ka sani zai taka ya je inda yake yin wani aiki, zai je ga aikin. Kai sai a ce ka zo ka ɓoye, a rasa inda ake ganin ka. Ni tun da nake kake wakilta ba taɓa ganin ka ba, sai in ba tare da kan siyasa ba can ba, sai wannan haɗuwar da muke da ke masallacin Juma'a. Da Allah dan Annabi, ka yi haƙuri ka canza daga inda kake. Ba mu da wata manufa ba ce ka canza ɗin, al'umma su amfane ka da damar da Allah ya baka na wannan wakilcin da kake mana.